من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna na garin Kurbi, Masjidu Abi Huraira, a karatunmu na biyu akan hadisin Ummu Zar. Jiya mun karanta wato farkon hadisin har zuwa mace ta 10, yadda abin da ya shaura mana shine maganan Ummu Zar, wadda wannan hadisin ya ribatu, maluma sun ambaci hadisin da sunan hadisinta. Saboda me? Saboda ita tafi yawaita magana. Sa'annan ta ambaci iyalan gidanta ɗaya bayan ɗaya. Sa'annan fasahan da yake cikin magananta da azanci ya ɗara na shauran. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Nana Aisha wato bayanin cewa ya zame mata tamkar wato mijin Ummi Zar a wurin ita Ummi Zar ɗin. Don haka, tare da shauran dalilai da ya sa aka ambaci hadisin da suna hadisin Ummu Zar. A wani ruwaya da aka samu marfu'i, bi ma'ana wadda aka ɗaukaka shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake magana akan sababu wurudil hadith, ma'ana dalilin samuwan hadisin. Wa in kana wannan hanyar maluma ba su ainihin wato inganta wannan hanya ba, wanda yake nuna cewa dalilin faɗin maganan shine Nana Aisha ta yi alfahari da wani dukiya na mahaifinta a jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta bar wannan, kuntu laki ka Abi Zar li Ummi Zar. Sai take cewa manzon Allah ya bata labari, me labarin Abu Zar'in ga Ummu Zar, sai manzon Allah ya ambata. Dan haka bisa ga wannan ruwaya wadda na yi magana akan isnadinsa, manzon Allah shi ya so mai yake cewa ya zame mata tamkar Abi Zar'in ga Ummu Zar. Dan haka dalilai da yawa da yasa wannan hadisi ya shahara da suna hadisin Ummu Zar. Dan haka zan je zuwa ita na 11 kai tsaye insha Allah. Dan haka a hadisin malam yake cewa qalatil hadiyatu ashara, wato mace ta 11 a cikin wa'innan mata guda 11 take cewa zauji Abu Zar, mijinta sunan shi Abu Zar. Wama Abu Zar, me siffan Abu Zar? Ma'anan ma ɗin nan tana magana ne akan siffofinsa, saboda mutum mai hankali ana mai amfani da man wanda yake na ainihin wato nuna hankali. Amma idan ana magana akan mutum mai hankali sai aka zo da kalmar ma, to ana ishara ne zuwa ga siffansa. Don haka sai ta ce wama Abu Zar, wa ya sanar da kai me siffan Abu Zar'in? Take cewa anasa min huliyin udhunayya. Shi Abu Zar take cewa ya cika kunnuwanta da kayan ƙyalƙyali na mata, 'yan kunne misali. Kalman anasa daga kalman annaus.
Annausu shine alharaka, shine motsin abu, ta yadda ya cika ta da kayan ado, sa'annan kuma dogaye har suna ainihin wato kaɗuwa kuma ana jin ƙaransu. Wannan yana daga cikin jahiliya na Larabawa, sukan yi amfani da kayan ado wanda yake mai ƙara, ta yadda duk yadda ta wuce aka ji ƙara za a waiga a ganta, sa'annan kuma ta ba da sha'awa saboda kyanta ko abin da take ɗauke da shi na kayan ado. Na haka Abu Zar'in ya cika Ummi Zar' da kayan ado. Wasu maluman fiqhul lugha suka ce an kira mutum insanun saboda me? Li'annahu yataharrak, saboda yana motsi, daga kalmar naus, tare da cewa an ambaci wasu abubuwa daban dalilin abin nan ambatan mutum da suna insan. Don haka take cewa ya cika kunnuwanta da kayan ado. Wa mala'a min shahmin abudayya, sa'annan kuma ya cika dantsanta da ainihin wato mai ta da kitse. Misali, ta yi amfani da dantsanta ne saboda duk lokacin da kaga hannun mutum ya samu cika yana ƙoshe, to yana nuna maka shauran jikin ma da ikon Allah akwai alamar ni'ima. Don haka sai ta yi ashara da dantsanta zuwa ishara zuwa ga ainihin jikinta, bi ma'ana ya cika ta da dukkanin ni'ima wadda ta ci, kuma alaman ni'iman ya bayyana a jikinta. Don haka tana yabon shi Abu Zar'in. Na'am. Sa'an nan sai ta sake cewa wa bajahani, a nuskan da yake hannun wa bajjahani. Na'am. Ma'anan wa bajjahani ai wa azzamani, ya girmama ni, ya girmama al'amuranta, bi ma'ana ya ɗaga mata aji. Abinda take nufi, don haka sai take cewa fa bajihat ilayya nafsi, don haka sai ajinta ya ƙaru a wurinta, bi ma'ana sai ya zama cewa ta gane cewa eh lallai tana da girma ɗin, tana da matsayi. Kenan Abu Zar'in ya karrama Ummu Zar da kayan ado, kayan kyalkyali na mata, abinci duka ya tanadan mata, wadda ni'iman haka ya bayyana a jikinta. Wajadani fi ahli ghunaymatin, take cewa ya tarar da ni ko ya same ni ne a cikin gidan mutane ma'abota 'yan tumaki. Ghunaima daga kalma na ainihin wato ghanam, na tumaki. Bi ma'ana ishara ne zuwa ga domin Larabawa suna alfahari ne da dukiya idan ya zamo ainihin raƙuma. To don haka sai take nuna su gidansu ba gida bane na wadata. Ya auro ta ne daga gida wadda suke masu ƙarancin abin hannu, don abin da suke alfahari da shi shine ainihin wato a ibil, raƙuma. Don haka to ita kuma a gidansu 'yan tumaki kawai suke da shi. Don haka shi yasa a hadithin Aliyu bin Abi Talib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurun na'am, min humurin na'am. Ma'anar humurun na'am ana nufin jajayen raƙuma. Da haka manzo Allah yake cewa mutum ɗaya ya shiryu ta dalilin ka yafi maka alkhairi akan me? Jajayen raƙuma, domin da shi suke alfahari da shi, shine dukiyar da ba su da irinsa. Don haka ya same ta ne a gida wanda yake ba na abin hannu ba. Amma sai take cewa bishiqqin, bishiqqin, akwai ruwaya da ya zo bishaqqin, sunan wuri in ya zo da fatha, amma bishiqqin in ya zo da kasra, ko dai ana nufin kwazazzabo ɗan hanya da yake tsakanin duwatsu, ko kuma tana nufin ainihin wato ƙuncin rayuwa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake ishara akan ni'ima da ya na dabbobi. Daga cikin amfanin dabbobi shine suna isar da mutane ainihin wato garuruwan da lam yakunu lam takunu balighihi, sai ce illa bi shiqqil anfus, sai da jibin goshi, bi ma'ana sai da wahala wanda yake mai tsanani, inda a ce tafiyar da za ku yi a kafa ne ba akan abun hawa ba. Da haka ma'anan shiq a nan tana nufin ko dai ya zamo cewa gidansu gida ne wanda yake ba na abin nan ba, ko kuma tana ishara zuwa ga ainihin wato kuncin rayuwa da suke fama da shi a gidansu. Ya fito da ita daga nan, sai take cewa faja'alani fi ahli sahilin, sai ya sanya ni a cikin gidan ma'abota dawakai, domin gidan da suke da arzikin dawakai ai yafi gidan da suke da arzikin tumaki. Don haka sahil wannan kuka ne na dawakai, na dawaki, doki.
Don haka tana ishara ya fitar da kai da ita daga gidan masu ainihin ƙarancin abin hannu zuwa ga masu wadata. Ta sake cewa wa atid, da kuma atid, ishara zuwa ga raƙuma. Ishara zuwa ga raƙuma, idan aka azama raƙuma kaya, mutum yana kai, ko kuma tana tafiya da raƙuman, wannan ƙaran da raƙumi yake idan yana tafiya saboda kayan da aka azamai, shi ake kira atid. Tana ishara ne zuwa ga me? Zuwa ga raƙuma. Yanzu ta fita daga wancan gida na ƙarancin abin hannu, ta shigo gidan masu hannu da shuni. Don haka take cewa wada'is, har yanzu irin sifan gidan da ya shigo da ita gida ne wanda yake kunshe da da'is, ishara zuwa ga saniya, shanu. Akan yi amfani da shanu ta yadda idan aka yanka amfanin gona wadda suke jikin karmami ko shushiya, sai a sanya abin nan a saniya su ainihin tattake shi, ko karmami bayan an yanke shi daga gona an kwantar da su, sai a sa ainihin wato dabbobi su tattaka, daga dasa ya dusu idan aka tattaka abu haka. Na'am, don haka tana ishara zuwa ga ainihin wato saniya. Wannan shine irin nau'in gidan da Abu Zar'in ya ɗauko ta ya shigo da ita ciki. Don haka ta sake cewa wa munaqqin, naku kenan, ni kuma wa muniqqin. Ma'anan wannan kalma wa munaqqin tana ishara zuwa ga bayi waɗanda suke tsabtace abinci su surfe hatsi kafin a yi amfani da shi. Shi yasa aka samu ɗaya daga cikin marwaita hadisi suka yake faɗin cewa ma'anan munaqqin ana nufin ghirbal, kaman rariya da ake tace abinci da shi. Na'am. Don haka yanzu gidan da aka shigo da ita gida ne wanda yake kunshe da bayi, wadda abincin da ake ci sai an surfe shi, sai an tsabtace shi, sai an tace. Duka wannan ishara ne zuwa ga ni'imar da ta tarar a gidan wa? Gidan Abu Zar. Fa'indahu aqulu fala uqabbah. Take cewa ita matsayinta a wurin Abu Zar in tana tare da shi, take cewa aqulu fala uqabbah, tana faɗin fahimtanta, tana faɗin sarranta, tana faɗin abin da ta ga dama, fala uqabbah, ba a ainihin wato aibata ne. Za ta faɗi abin da za ta faɗa mai a gaba, wannan shine fahimtanta, wannan shine kwakwalwanta, abin da ya bata zai saurare ta ya mutunta tunaninta da ainihin wato magananta. Wannan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a siyasan zamantakewa. Idan kana zaune da mace, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya kwakwalansu bai kai kamar na maza ba. Duk lokacin da zaka zauna da mace, a ce ta kawo magana ka nuna tunaninta ba daidai ba ne, ka kore, ba za ka mutunta tunaninta ba, to da ikon Allah kai ma ba za ta mutunta haƙoƙinka ba sau da yawa, saboda baka ɗauke ta bakin komai ba. Ta yaya in shawari ne za ta kawo za ka nuna nata ba daidai ba ne, ka yi watsi da shi? In ta kawo ta yi magana ka nuna ba haka ya kamata ta yi ba. Idan namiji ya zama wannan shine ɗabi'ansa, to da ikon Allah ko zai dinga girban wannan mummunan ɗabi'a a wurin mace, domin za ta tauye masa haƙoƙinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe shi da shi, wadda ba kawai tsakanin sahabbai maza da suke waje ba, hatta da matansa, wadda kuna da tarihi masu tarin yawa wadda za su ainihin fito da wannan ma'ana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ka shawarce su cikin al'amura ko cikin al'amari, idan kai nufin zartarwa to ka dogara ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba ma mata wannan ainihin wato haƙƙin, ta yadda kuna da tarihin lokacin da manzon Allah ya dawo daga garu Hira, ko a na'am garu Hira, lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa, ya dawo yana karkarwan jiki, yana bari, hankalin shi ya tashi. Da ya dawo, matarsa Khadija a lokacin ta gaya mai maganganu na kwantar da hankali, ta nuna cewa la yukhzika Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala bai zai taɓa tabar da kai ba, domin me? Kana ainihin wato kana karɓan baƙuncin baƙo, bi ma'ana kana ainihin wato mai masauki, kana taimakon aramil, Mata gwagware, kana taimakan marayu, kana taimakon kaza, kana taimakon kaza. Don haka take cewa amma shawari na shine ka tashi mu je wurin ainihin wato baffana, dan baffanta shine Waraka bin Naufal. Manzon Allah ya mutunta tunaninta da shawarinta, aka tashi aka je nan. Ta ji daɗin wannan. Hakanan kuna da tarihi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da sahabbai, aka je ya nufi ainihin wato umra, an koro da abin nan dabbobi na hadaya. Aka zo aka samu cikas, mushrikai suka hana manzon Allah isa zuwa ga ɗakin Ka'aba. Manzon Allah ya gaya ma shauran sahabbai, ku tashi ku yanka ababen hawa abin nan hadayanku, ku yi aski. Sahabbai suka yi shiru kamar ba su ji ba. Su burinsu shine kawai ƙarfi da yaji a isa zuwa ga ɗakin Ka'aba. Yaya mushrikai za su dakatar da su? Manzon Allah ya ce ku yi aski, suka yi. Ku yi yanka, su ƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya shiga wurin iyalansa, sai ta ce yanzu kawai abin da za ka yi ya ma'aikin Allah, ka fita kakka ce ma kowa komai, ka zauna ka kirawo mai askinka kawai ya kama maka aski. Kawai manzo Allah sai mutunta shawarinta, ya karɓa, ya zo ya kira mai askinsa ya ci gaba mai da aski. Suna gani me ya faru, wannan sai ya kama wannan ya gurfanar da shi ya ci gaba da abin nan. Kaga manzon Allah ya mutunta shawarinta kuma ya aiwatar. Haka ake so ya zama cewa kana mutunta shawarin abokiyar zama. Idan ta kawo ka yi muƙarana, ka kwatanta, in akwai abin da kake gani kurakurai ne ko bai dace da abin da ta kawo ba, ka ce abu kaza kan kin dace, abu kaza kuma ina gani da haka muka yi kila da yafi. Wannan siyasa ne na zama da ainihin wato mace, wadda kuma wannan mutuntawan da ikon Allah za ta ambace ka da shi a waje cikin alkhairanka wadda ta samu lokacin ainihin wato zama. Don haka take cewa fa'indahu aqulu fala uqabbah, take cewa wa arqudu fa atasabbah. Sa'annan kuma idan ta kwanta to da ikon Allah tana hantsewa. Ma'ana idan ta kwanta ba ta tashin asuba kamar yadda ni da kai iyalanmu ke tashi da asuba su kama aikace-aikace, yi ma yara, shirya abincin yara, yi musu wanka, za su je makaranta kaza kaza. A'a, ita idan ta kwanta to sai bayan asubahi take tashi, sai gari ya waye, sai hantsi. Saboda me? Tana da bayi wadda duk wani aikace-aikace da ya kamata a yi suna yi mata. Don haka ita kawai tana hutu ne. Har ila yau ta sake cewa wa ashrabu fa ataqammah, a nuskha ɗin hannunku fa ataqannah. Ma'anan fa ataqammah, idan ta sha har sai ta ɗaga kai, ba ta ainihin wato sha bai ƙare ba ta ɗaga kai. Gidan Abuzar ba a ƙwauro, ba ƙwauro na abinci ko abin sha. Za ka sha ne ka wadatu, za ka ci ya ishe ka. Haka gidan Abu Zar yake, domin shi mutum ne wanda yake manomi. Domin ta faɗa ya fitar da ita daga wani gidaje ahli gunaimatin, daga cikin sifofin take cewa wa da'isin. Ma'anan da'is na faɗa saniya da suke tattaka abin da aka nome domin fitar da shi daga ainihin wato sumbula ɗinsa. Don haka gida ne manomi. Don haka ma wasu suka ce ana kiran shi Abu Zar daga kalman zar'u, shuka. Don haka take cewa idan ta sha za ta sha sai ta ɗaga kai. Larabawa suna cewa qamahal ba'iru, idan ya sha ya sha ya sha ya gaji, sai raƙumi sai ya ɗaga kansa haka sama. Shine ma'anan ainihin qamahal ba'iru, bi ma'ana za ta sha ta sha ta gaji ta ɗaga kai kuma abin ya shaura ba ƙwauro. Ma'anan fa'ataqanna kamar yadda ya zo a nakun da nunun shine sha bayan sha, ka sha ka ƙoshi ka kuma ƙarawa, shine ma'anan ya zo da nunu. Kenan wannan shine gidan Abu Zar'in, akwai wadata na abinci da abin sha, babu ƙwauro. Sai take cewa ummu abin nan ummu Abi Zar, fama ummu Abi Zar. Wannan ta gaya maka shi Abu Zar'in da gidansa. To yanzu mahaifiyan Abu Zar.
Domin yana daga cikin abin da wasu mata suke samu na tiƙas da rashin kwanciyar hankali, idan aka samu rashin fahimta tsakanin ita matan ɗa da kuma me da uwar miji, wannan yana wargaza gida. To yaya Ummu Zar ta tarar da sirikanta a cikin gida? Take cewa ukumuha radah. Ma'anan ukum jam'u ikmu, ma'anan ikmu shine akwashi, kwano ne da ake tara abinci a ciki. Don haka take cewa radah, ma'anar radah shine kabir, babba ne ƙwarai da gaske. Idan aka yi abinci za a jibga shi a cikin wannan ikmu din, duk mai buƙata ba sai ya tambaya ba, kawai ya je gashi can ya san dama akwai wurin da ake tara shi. Ita mahaifiyan Abuzar haka akwashin ta yake, a wadace take. Wa baituha fasah, gidanta kuma yana da yalwa. Ma'anan fasah ana cewa baitun fasih, baitun fasah, baitun fayah, duka ma'anan shi guda ɗaya. Shi yasa aka samu Ubaidullah Alqasim bin Sallam a cikin ruwayansa sai ya rawaito yake cewa wa baituha fayah. Ma'anan fayah shine fasah ko fasih. Ana cewa faha yafuhu bi ma'ana ittasa, ya yalwata. Da haka gidanta yana da faɗi ƙwarai da gaske. Idan aka ce gida yana da faɗi, kawai ba abin da ake so ka fahimta kawai shine gidan akwai makeken fili ba. A'a, gidan bayan faɗinsa yana cike da kayan alatu, kayan athat, wannan kayan aikin gida irin su kushin, irin su kabot, su gado, su kaza, duka gidan Ummu Abizar a cike yake da wannan, ba ta da matsala. To in tana da wadata irin wannan, ina ruwanta da kuma wani abin da sirikarta take dan ci ta lashe? Don haka ba ta da matsala da ita. Don haka Ummu Abuzar tana cikin wadata ita ma. Na'am. Sai yake cewa Ibnu Abizar fa mabnu Abizar. Yanzu ta gaya maka yadda halin mahaifiyan Abuzar take, yanzu kuma Ibnu Abizar, shi kuma ɗan Abuzar yaya yake? Take cewa Ibnu Abizar abin nan matja'uhu kamasallin shatba, makwancinsa, wurin kishingidansa, wurin kwanciyansa, kamasallin shaqubatin, kaman figaggen kaba ne. Kalmar masal ko sal masdar ne bi ma'anar maf'ul, maslul, wadda aka fige. Shatuba shine sa'fa, kaba ko tankan dibino haka wadda ake saka tabarma da shi. Ma'ana idan aka fige wa'innan hannayen, shi ainihin wannan sandan za ka same shi haka, abu ne wanda yake siriri haka. Don haka tana kwatanta cewa shi ɗan Abu Zar'in mutum ne wanda yake mara jiki. Abinda take nufi ba shi da jiki. Wannan kuma abun yabo ne a wurin Larabawa. Kada mu namiji ya zamo wani tiƙeƙe, wani abun nan haka, zai zamo ba shi da dabara wurin faɗa, ba shi da jarumta, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Don haka tana kwatanta shi kamasallin shaqwa, kaman figaggen kaba ne. Wa tushbi'uhu dhira'ul jafra, haka nan hannu ko zira'in ɗan abin nan, ɗan mai akuya ko ɗan tinkiya, ɗan tinkiya. Jafra shine ɗan tinkiya wanda yake kila irin wata 4 ɗin nan da aka ƙwace shi daga nonon mahaifiyarsa, shine ake kira, macen ake kira jafra, namiji kuma ake kira jafru, ɗan tinkiya haka. Da haka ɗan hannun tinkiya na gaba, zira'insa yana isan ɗan Abu Zar'in. Bi ma'ana shi ba mutum ba ne wanda yake mai yawanci, ba maciyi ba ne, yana ci kaɗan. Wannan yana daga cikin abin da Larabawa suka yaba a jahiliya da kuma bayan zuwan musulunci, kada mutum ya zamo mai yawan cin abinci. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya isa mutum ‘yan loma ‘yan kaɗan wadda za su tsayar mai da tsatsansa ko ƙashin bayansa. Idan ya zamo ba makawa sai ka ci da yawa, to ka kasa cikinka gida uku. Thuluth Ka bar shi na abincinka 1/3 kenan, na abinci 1/3, na abin sha 1/3, kuma ka bari na numfashi. Wannan Larabawa suna yaban mutumin da ba maciyi ba, mai ɗan takaita abinci tun a jahiliya. Musulunci ya zo kuma ya sake ƙarfafa haka. An fahimta? Wannan kuma yana da ainihin wato yana ƙara lafiya, shi yasa hatta malaman kiwon lafiya suka yabi ainihin wato azumi da Musulunci ya zo da shi, ta yadda yakan takaita ma musulmai abinci, kuma wannan yakan ƙara musu lafiya insha Allah. Don haka take cewa zira'in 'yar tinkiya yana isan ainihin wato ɗan Abi Zar'in, ba maciyi ba ne. Bintu Abi Zar, ita ko 'yar Abi Zar'in, fama bintu Abi Zar, me siffanta ita kuma? Ɗau'u abiha wa ɗau'u ummiha, wato mai yawan biyayya ce ga mahaifinta, mai yawan biyayya kuma ga mahaifiyarta. Wannan maluma ta hanyar kula da ruwayoyin da aka samu na wannan hadisi sun tattauna, shin wannan 'yar Abi Zar'in ɗin ya ce ga Ummi Zar'in, ko ku a'a 'yar Abi Zar'in ne ga wata da wata macen? Akwai ruwaya da yake nuna haka, cewa ba 'yarta ba ce, 'yar wancan ne. Idan ya zamo haka, to wannan yana nuna maka yadda Ummi Zar ta kai da adalci ita kuma, da kuma ƙoƙari akan me iyalan gidanta, hatta wadda ba 'ya'yanta ba, 'ya'yan mijin. Ta siffanta 'yar kishiyanta da sifa na yabo, ba aibatawa. Sau nawa yanzu mata idan ɗa ba nasu ba ne yake shiga tasku? To amma kaji yadda Ummu Abizar ta yabi wannan. Sa'annan wala Allah ruwayan duk gaba ɗaya bai nuna cewa Abu Zar'in yana tare da wata mata ba a lokacin da suke tare da Ummu Zar. Kenan idan ta ce ƙau'u abiha wa ƙau'u ummiha, zahirin hadisin zai nuna maka cewa wacce ta tarbiyyantar da wannan yar ita cewa ita ce Ummu Zar. Don haka idan ɗa ko da ba naki ba ne, da ikon Allah in kika tarbiyyantar da shi, kika tsayar da wajibinki a kansa, da ikon Allah zaki ci gajiyan haka, zaki ci amfanin haka. Don haka ta siffanta 'yar Abi Zar'in da kasancewanta cewa ƙau'u ummiha, ƙau'u abiha wa ƙau'u ummiha, mai yawar biyayya ce ga ainihin mahaifinta, mai yawan biyayya ce ga uwa mahaifiyarta. Sa'annan har ila yau siffan 'yar Abizar wa mil'u kisa'iha. Kisa shine riga, dogon riga, riga da ake sawa shine kisa ko mayafi. Ita 'yar Abizar tana cika suturanta, bi ma'ana siffanta ba irin na Ibnu Abi Zar'in ba ne. Shi siririn mutum ne, har ma ta siffanta shi tamkar figaggen kaba. To amma ita wannan mil'u kisa'iha, tana cika mai riganta, tana siffanta maka kyan jikinta saboda tana cikin kwanciyar hankali in ta sa riga, saboda tana da jiki wanda yake mai kyau, yana cika ainihin jikin. Wa ghaizu jaratiha, a jaratiha na wa ghaizu jaratiha, ita wannan 'yar Abi Zar'i ɗin wato abin fushi ne ga makociyarta, abin fushi ga makociyarta, irin abin da ake cewa san kowa kin wanda ya rasa, abin da take nufi, ta yadda makociyar idan ta ga 'yar Abi Zar'in haka takan ji wani ƙyashi ko haushi game da ita saboda halin da take ciki na ainihin kyawun kama da kuma ni'ima. An fahimta? Don haka wannan duk tana siffanta maka irin gidan Abi Zar'i, gida ne wanda yake cike da nishaɗi da kuma kwanciyar hankali. Wannan kenan. Wasu suka ce wannan da ta ce wa ghaibu jaratiha, wanda suka nuna suka tafi akan cewa akwai wata mata daban na Abi Zar'in, suna nufin jaratiha ai makociyar a Ummi Zar ta zamantakewa, suna nufin kishiya.
Wallahu ta'ala alam. Jariyatu Abi Zar, jariyatu Abi Zar'in. Sai ita jariyatu Abi Zar, ma'anan jariya ita ce khadima, baiwa wacce take musu hidima a cikin gidan. Ita kuma ya take? Yana daga cikin abin da yake wargaza gidajen masu kuɗi yanzu shine irin kuyan me bayi ko masu hidima a gidan da ake sanyawa, musamman yanzu lokacin waya. Ta yi recording, ta ɗauki hotunan, ta yaɗa ɓarna, ta yi kaza, ta yi kaza, ta ba ma wadda suke miyagu su da'u ainihin hoton gidan, su kuma su shirya makirci a shigo wurin ainihin aikata aika-aika a cikin gidajen masu kuɗi. Don haka ita wato boyi-boyi ko abin nan kuyanga ko abin da dai ake kira wato mai hidima a cikin gida na Abu Zar'in, la tabuthu hadithana tabthitha, ita ba ta yada zantukan cikin gidansu a waje, ta watsa shi ma 'yan waje, ta ce ai gidan wane kaza, gidan wane kaza, gidan wane kaza. A'a, tana kama bakinta, tana iya ma bakinta. Haka ita mai hidima a gidan Abuzar ba ta fitar da zancen cikin gidan Abuzar ta je ta watsa shi a waje, ta yada shi. A'a, la tabuthu hadithana tabthitha, ba ta yada zancen mu. Wala tanquthu miratana tanqitha. Hakanan abincin gidan, abinci da ake shigo da shi wadda ake amfani da shi a gida shine mira. An fahimta? La tanquthu, ana kula tanquthu ko da qafun ko anawa la tanfuthu, ai la takhunu, kalman khiyana ne, ha'inci. Ba ta ha'intansu ta wurin ɗaukan zancensu ko kuma ta ɗebi abincinsu tana ainihin ɓoyewa tana fita da shi, wadda ake samu yanzu a wurin masu hidima ma ainihin wato gidajen masu mawadata. Ita ba ta wannan, ba ta ha'intansu. Duk an abin da aka wakilta ta a kai, to tana iya ƙoƙari ta sauke nauyinta. Gidan Abuzar a cike yake da nishaɗi ta kowane ɓangare. Na'am. Wala tamla'u bainana ta'shisha. Anawa naku wala tamla'u baitana ta'shisha. Wala tamla'u bainana ta'shisha. Idan muka ɗauka anaku wala tamla'u baitana ta'shisha, ba ta cike gidajenmu da ainihin wato ƙazanta, ba ta barin ƙazanta. Duk wani ƙazanta da za ta gani, jariyatu Abizar tana ƙoƙari ta ga ta tsaftace wannan gidan. Na'am. Haka kuma wasu sun fasara cewa wala tamla'u baitana ta'shisha, kalman ta'shish suka ɗauka haka kamar yadda ya zo da wani ruwaya wala tamla'u baitana taghshisha, an karanta shi da haka taghshish daga kalman alghish, bi ma'ana ba ta ha'intan su a cikin gidan. A ruwayan ta'shish daga kalman al'ush, al'ush shine gidan tsuntsu, bi ma'ana ba ta barin ƙazanta a cikin gidansu kamar gidan tsuntsu, kaga wannan lungun, wannan kwanan ga wani datti, wancan kwanan ga wani datti, wancan kwanan ga wani datti. A'a, ko kuma abincin gidan ba ta ainihin ɗiban su ta ɓoye a nan, ta ɓoye a nan saboda amfaninta, ba ta yin wannan. Duka wannan yana daga cikin abin da maluma suka ambata na fasarar ma'anan wala tamla'u baitana. Idan bainana ne a tsakaninmu, ba ta ainihin wato yaɗa barna ko ƙazanta, duka wannan a tsakaninsu. Qalat Ummu Zar'i take cewa kharaja Abu Zar'in, a cikin irin wannan hali na jin daɗi da gida wanda yake mai cike da nishaɗi, wataran Abu Zar ya fita waje. Wal awtabu tumkhab. Al awtab jam'i ne na watbu, ma'anan watbu shine kaman gora wadda ake ta gora da ake sa nono a ciki. Kila wadda ya je gidan abin nan Fulani, idan suna ƙoƙarin cire man shanu, ina ji kaman na samu labari, ban gani da ido ba, akan sa goran abu madaran a cikin gora a dinga girgiza shi ko? To wannan abin da ake girgiza nonon a ciki shine ake kira watbu da Larabci. Don haka take cewa Abu Zar ya fito a daidai lokacin da autabu tumkhab, ana jijjiga wannan abin da ake zuba nonon Domin a fitar da man shanu da ke ciki da ainihin wato mai da yake cikin wannan nonon. Shine ma'anan tumkhad, girgiza shi da ake shine tumkhad, ana girgizawa. Falaqiya imra'atan ma'aha waladani laha kal fahdain. Fitansa ke da wuya sai ya tarar da wata mata tana tare da 'ya'yansa guda biyu, tamkar me 'ya'yan abin nan zaki guda biyu. Yal'abani min tati khasriha bi rummanatayn. Wayannan 'ya'yan wannan mata da Abu Zar ya tarar a waje suna wasa da me? Suna wasa a ƙarƙashin al-khas, shine nan kunkuru, maɗaurin wando nan haka. Na'am, ita ta kwanta, su kuma yaran suna ta wasa da me? Rummanatain. Rumman wani abun sha ne wanda yake haka, girman shi kamar haka, misali haka, ya ɗan fi girman lemo. Akwai wanda za ka samu, aka samu manyan 'yan lemon nan, girman su yana zamowa haka, yana da 'ya'ya ja a ciki, launinsa haka pink. To maluma suka ce ɗayan biyu, ko dai lallai da wannan 'ya'yan itacen na rumman suke wasa da shi, ko kuma Ummu Zar tana siffanta ma'anar rummanatain ɗin da suke wasa da shi yara ne ƙanana, mahaifiyarsu tana kwance suna wasa, bi ma'ana suna nufin kadayaiha, tana nufin abin nan hantsanta, nonuwanta, suna wasa, ƙananan yara ne. Kuma wannan wani gaba ne wadda ainihin wato mata ba sa ainihin wato bari a bayyana shi, yasa suka ce ya fi dacewa a ambace shi a haƙiƙanin rumman, domin wuri ne wadda in a waje ne wurin wadda wani zai iya fitowa, namiji ya fito, to Larabawa suna ƙoƙarin sutirce al'auransu, ba su da wannan ɗabi'an bayyana tsiraici. Don haka suna wasa da wannan rumman ɗin. Sai ke cewa min tahti khasriha, abin da yake cewa falaqa fatallaqani. Kawai Abu Zar ganin wannan matan sai ta jawo hankalinsa, ta ja hankalinsa, sai Ummu Zar take cewa fatallaqani, kawai sai ya sake ni. Kenan ashe mata kenan su sani, ta zamo mai gyara jikinta, abin da zai ɗauke ma mijinta hankali, ta zamo mai iya hira wadda za ta zaunar da mijinta a gida su hira, domin fitansa waje fil galibi kan zamo hatsari. Haka ne, Abu Zar yanzu ya fito ya tarar da wata mace, gashi kuma tana ɗauke da abin da zai ja hankalinsa. Don haka kawai sai ya saki Ummu Zar. An samu ruwayan da ya nuna cewa ma ya auro ta, Ummu Zar tana gidan sun zauna, amma ta yi ta takurawa lallai sai ya saki mai Ummu Zar'in, saboda ta ga hankalinsa ya ainihin wato koma zuwa ga kan wannan matan. Na'am, a duba na'urar. Na'am. Don haka a ƙarshe Ummu Zar take cewa sai ya sake ta. Wannan shine yana nuna cewa al'amura suna canzawa ko da yaushe. Al'amura suna iya canzawa ko da yaushe. Kenan idan mutum ya samu dama, to ya yi amfani da wannan daman ta yadda idan daman ya kubuce masa, ainihin ya riba da shi. Ba ina nufin cewa mata su ha'ince mazajensu ba, amma dai kowace ta yi amfani da daman da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bata ta yadda za ta ainihin wato amfana. Don haka saboda lokaci ya tafi, zan ja ainihin wato abin nan. Ke cewa fanakahtu ba'dahu wa nakaha, ya sake ta ya auri wancan matan. Take cewa fanakahtu ba'dahu rajulan sariyan, bayansa sai na auri wani mutum wanda yake sariyan, mai abun hannu, mai wadata, ko kuma sariyan sakhiyan tana nufin mai sakin hannu. Rakiba shariyan, ya hau abun hawa na alfahari na ƙasaita, doki wanda yake na ƙasaita na alfahari shi ake kira shari. Don haka wa akhadha khatiyan, ta tarar da shi wannan mutumin wanda yake mai sakin hannu mawadaci, ya hau abin hawa na ƙasaita, ya ɗauki takwabinsa. Wannan khatiya takwabi ne wadda ake jingina shi zuwa ga wani gari a Bahrain da ake kira Khattu. Da haka wannan takwabin ake kiran shi haka khatiya. Ya rataye wannan takwabin, bi ma'ana bayan wadata kuma har ila yau jarumi ne. Wa araha alayya na'aman thariyan, Sa'an nan take cewa ya ainihin kwararo mata dukkanin ainihin wato kayan jin daɗi. Nan na'aman da yin fataha, manunun da ainun da mimun, tana nufin dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima, kamar yadda na karanta hadisin Ali bin Abi Talib a waje a baya da yake cewa khairul laka min humurun na'am. Na'am, dabbobi, saniya ya ainihin tanadar mata, raƙuma ya tanadar mata duka da tumaki, fariyan a wadace. Wa a'tani min kulli ra'ihatin zauja, dukkanin wani abin da yake kai kawo na dabbobi ya bata nau'i nau'i, wannan nata mallakanta ne, ya bata shi. Wa qala, kuma ya ce mata, ma'anan zaujan tana nufin nau'i, ai sinfan ko asnaf. Wa qala kuli umma zar'in, ya ce mata dukkan wannan ni'imar ummu zar, ki ci iya cinki kawai. Wa miri ahlaki, ki ɗibe su ki kamfata ki kai ma iyalanki su ma su ci iya cinsu. Wannan shine sabon mijin. Na san a fili yake wannan sabon mijin ya fi Abu Zar'in wadata, a fili yake. To amma kuma al'amura za ku je da ta kaya. Bayan wannan ni'ima da ya mata, ya bata kowane nau'i daban, ya ce ta ci kuma ta kamfata ta kai ma iyalanta, sai take cewa falau jama'tu kulla shay'in a'tanihi, wallahi inda zan tarkata dukkanin abin da wannan sabon mijin ya bani, ma balaga asghara aniyati Abi Zar, wallahi bai kai mafi kankanta cikin ƙwaryan Abu Zar'i ba da ya bata. Duk wannan ni'iman da ya bata gaba ɗaya bai kai mafi kankanta cikin ƙwarya ko kwanan Abu Zar'i ba a wurinta. Wannan haka al'amura suke yi. A ƙarshe idan ka duba haka al'amura suke canzawa. Shi yasa idan Allah ya baka dama ka yi amfani da dama. Min at-tara'if, daga cikin abubuwa da ake ambatawa, wataran wata mace tana zaune tare da mijinta a cikin gida, sai wani zo ya kwankwasa ƙofa. Ya kwankwasa ƙofa, sai ta je ta buɗe ƙofa. Yaya? Mijin kuma mai wadata ne. Su ta ya ce wallahi yunwa, ba su ci abinci ba, ga iyalai, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ta lissafa, sai ta ce jirani. Sai ta je ta samu mijin. Wallahi wani mabukaci ne zo, ya ce bai ci abinci ba, yana da iyalai, iyalan ba su ci abinci ba, yanzu kuka suke, ga kaza, ga kaza. Da haka a samu wani abu da Allah a ɗan bashi, ko za a ɗan biya mai buƙata. Ce tashi ki bani wuri, ya kore ta. Sai ta je bakin ƙofa ta ce kai haƙuri, wallahi abin da nake nufi bai samu ba. Sai ce to Allah ya wadatar da mu. Sai ta koma cikin gida ta zauna tare da mijin, shi kuma ya juyawansa. Suna zaune tare, sai Allah ya kawo saɓani tsakaninta da wannan miji mawadaci. Aure ya zo ƙarshe. Ta je kuma ta auri wani wanda yake shi ma mawadaci ne, ya fi wannan na farkon. Ana cikin halin zama irin wannan, sai ta ga wani abin al'ajabi, sai ta sake jin buga ƙofa. Sai ta je ta buɗe ƙofa, yaya? Sai ta ga wani mutum a tsaye. Sai ya sake kwatanta mata nafsu kalmomin da wancan ya yi amfani da shi, shi ne ma wannan ya sake gaya mata. Sai ta ce to ka jira, baran tambayi mai gida in an samu wani abu a baka. Ta dawo tana kuka, ta ce wallahi wani mabukaci ne, ga halin da yake ciki, buƙata kaza, ga iyalai, ya yi kuka, a taimaka in akwai a bashi. Yake cewa shiga dukkan abin da kika samu wanda kike gani yayi daidai da bukatansa, ki tarkata ki bashi, Allah ya rufa mana asiri. Ta je ta kamfata, sai ta kawo ta bashi, ya karɓa, ta ja ƙofa ta rufe, ta dawo gida ta zauna. Sai mijin sai ya lura hankalinta a tashe, bata dawo hayyacinta ba tun kukan da ya ga ta yi lokacin da ta dawo. Sai ta tambaye shi me ya faru, ya tambaye ta me ya faru. Take cewa wallahi kaga wannan mutumin da ya buga ƙofa, mijina ne na farko. Wannan kalman da ya zo min da shi na gaya maka, wata rana muna zaune tare da shi, wani ya zo da irin wannan bukatan, yana da halin taimakawa, ya ki taimakawa, ya kore shi. Yau gashi Allah ya jarrabe shi, shi ya zo da irin wannan bukatan abin da mutumin ya zo da shi.
Sai ce, "Share hawayenki." Wannan mai baran na farko yake cewa, "Aini ne." Yau haka Allah ya canza. Don haka kaga ma'anan abin da nake cewa, idan Allah ya baka dama, ka yi amfani da me? Da daman. Yanzu gashi nan sai aka samu mai akasin abin da ya faru. Da can shi ke da wadata, bai yi amfani da shi ba, iyalin ta taimaka wurin ta ga cewa ya yi amfani da wadatan ya taimaki mabukata, shi kuma zuciyarsa ta hana shi. Yanzu al'amura sun canza, wannan mabukacin kuma ya zamo shine mawadaci, shi kuma da ikon Allah sai ya ɗauka sai ya bayar. Haka al'amura suke. Don haka mace tana taimaka ma namiji wurin ainihin wato me? Wurin kyautata ma ainihin wato wanda suka cancanci a kyautata musu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, idan mace ta ɗauki wani abin da bai taka kara ya karye ba, ya karya ba daga cikin dukiyar mijin, abin da bai zai cutar da shi ba, sai ta ba da sadaka, da ikon Allah tana da ladan wannan sadakan, shi ma mijin yana da ladan wannan sadaka. Ya zama ta ɗauka bil ma'ruf, ba abin da zai cutar ba. Na'am, za ta samu ladan ta ba da sadaka, shi ma mijin ya samu ladan wannan sadaka. Na'am, Alhaji.
Ta ce ko ita bata san cewa shi ne ba kenan da farko?
Ai da ta je kukan nan da ta dawo da shi, ta gan shi cewa mijinta ne. To amma kuma ba ta so ta bayyana haka wa mijin karan farko, don haka sai ta yi haƙuri dai ta zo, amma zuciya ya sa ba ta iya kama zuciyarta ba dai ya ga ta dawo tana kuka. Ganin cewa ba ta dawo hayyacinta ba, sai ya tambaya tukuna, sai ta bashi labari. Na'am. Ana mun ishara lokaci ya ƙare. Insha Allah mun zo ƙarshe, tare da cewa akwai wasu fa'ida da ya kamata mu jumlace su. Don haka take cewa, falau jama'tu kulla shay'in a'tanihi, da na tarkata dukkanin abin da wannan sabon mijin ya bani, wallahi take cewa a wurinta, ma balaga asghara aniyati Abi Zar, wallahi bai kai mafi ƙarancin ƙwarya na Abu Zar'in ba. Wannan shine abin da ake cewa mal hubbu illa li habibil awwal. Idan ka zauna da mutum ya kyautata maka, to da ikon Allah duk yadda ka rabu da shi kuma idan ka je ka samu wani wanda ya kyautata maka, to wallahi soyayyan na farkon nan yakan fi wannan sabon, saboda shi ya kyautata maka a lokacin da kake cikin buƙata, lokacin da kai ba kowa ba. Don haka kana jin sa a jiki, kana jin sa a zuciya, yana da kima a wurinka akan haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. A ƙarshe, qalat Aishatu, Nana Aisha mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare da a gare ta, take cewa, fa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mun, bayan ya saurare ni, ya saurare ta, ta gama bashi wannan labari, sai ya ce mata, kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar. Yake cewa na zame miki madadin Abi Zar'in wa Ummi Zar'in. Kyautatawa, kyautata zamantakewa, daɗaɗawa, faranta rai, duka manzon Allah ke cewa ina madadin Abu Zar'in. Kalman kuntu, na zame miki, a Larabci wanda yake fahimta, in aka ce kalman kuntu, asalin kana ne, fi'ili ne madi ko? Kaman da can manzon Allah ba hakan yake mata ba, abin da zai nuna. Kaman da can ba haka, yanzu ne da ta ba da labarin manzon Allah yake nuna yanzu kan zai zame mata. A'a, wannan kana din za'id ne. Kamar yadda ake cewa wa kana Allahu ghafurar rahima. Ba za a ce Allah ya zamo mai yawan gafara mai yawan jin kai ba. Ba a yi lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ba mai yawan gafara ba ne, ba mai yawan jin kai ba. Ba a yi wannan lokacin ba. Dan haka ma'ana ai inna Allah kana ghafurar rahima, ghafurur rahima. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuntu bi ma'ana ana laki, kamar yadda kuma ya zo a wani ruwaya, ana laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar'in. Ni ɗin nan madadin Abi Zar'in wa Ummi Zar'i nake a gare ki. A ƙarshe, cewa ina madadin kaza saboda wani fanni ko kamanceceniya a wani fanni baya ainihin wato lazimta ya zamo cewa an yi kama gaba ɗaya. A ɓangaren kyautata mu'amala, Manzon Allah ya gaya ma ainihin wato Nana Aisha haka. Amma kuma alkhairan manzon Allah ga iyalansa kwata-kwata ai ba za a haɗa da alkhairan Abu Zar'in ga nashi iyalan ba. An fahimta? Shi yasa aka samu a wani ruwaya na Imamun Nasa'i, Nana Aisha take cewa, ya ma'aikin Allah, wallahi kafi Abu Zar'in alkhairi. Ita da bakinta ta faɗi haka. Don haka baya ga fa'idodi da suke cikin hadisin, abin da ya kamata in ambata shine kyautatawa da sauraron iyali. Wannan abu ne wanda yake mai kyau, yana gyara zamantakewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya batta ta jawo wannan dogon ainihin wato labari ta faɗa. Har ila daga cikin fa'ida a cikin hadisin, ku duba, na ce labari ne na mutanen jahiliya ko wanda yanzu ake bayarwa. Wani labarin abun yabo ne, wani kuma abu ne wanda yake wanda ake labarin idan ya ji ransa ba zai yi daɗi ba. To me hukuncin haka? Misali, ka faɗi maganan wani wadda idan ya ji wannan labarin da ka faɗa ransa ba zai mai daɗi ba. Me hukuncin haka a musulunci? Idan ka ambaci mutum a bayansa da wasu batutuwan da ransa bai zai yi daɗi ba, ka yi me? Ka yi gibansa. Ma'anan giba, ka ci namansa, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To amma maluma suka ce wannan duk labarin da aka bayar gaba ɗaya labarin wasu mutane ne wadda kila ma ba sa raye, sun mutu, sa'annan ba ambace sunayensu ba, ba ambace sifan da mai sauraro idan ya ji zai gane ana yi da wane ba ne. Kawai an dai ce kaza, an dai ce kaza. An fahimta? Don haka ba ambaci sunayensu ba, ba ambaci siffofinsu ba ta yadda mai sauraro zai gane da wane ake yi. Maluma suka ce wannan babu laifi. An fahimta? Kamar yadda jiya nake cewa wata mata ta ce don Allah a ja hankalin misali mijinta saboda yana yawaita hira a waje, yana kaiwa kaza, kuma idan ya dawo ainihin wato yana buɗe waya, inda za ta zo kusa sai ce waya cajinsa ya ƙare. Kun san wa nake nufi? Na faɗi suna? Na faɗi siffan da waninku daga cikinku zai iya gane kowace mata ce da mijinta? Don haka wannan ba a kiran shi giba. An fahimta? Don haka wannan ba a kiran shi giba. Amma inda zan faɗi suna, kun faɗi siffan da za a gane cewa da wani ake, to wannan ya zamo giba. Shine ambatan ɗan uwanka da abin da yake kyamata ko baya so a bayan gidansa. Haka manzon Allah ya ainihin fassara ma'anan giba. Sai mu haƙura haka, amma akwai da fa'idodi da za a iya cirowa a ciki, amma dai insha Allah na san ba za a rasa fa'ida da aka samu ba a cikin hadisi, domin hadisi ne wanda yake da yawa daga cikin maluma sun ba shi kulawa, an yi sharhinsa. Daga ciki akwai Qadi Iyad, ya yi sharhin wannan hadisin a cikin littafi wanda yake kunshe da shafi ya kai 233 zuwa ainihin wato 240. Ya yi ma littafin suna da suna Bughyatur Ra'ib lima tadammanahu hadithu Ummi Zar, sunan littafin. Haka nan idan ka duba Imam Bukhari a cikin Fathul abin nan, Imam Bukhari, Ibn Hajar da ya tashi sharhin hadisin a cikin littafin Fathul Bari, ya yi sharhin shi shafi ya kai shafi 25, yana sharhin falle falle haka, shafi 25 yana sharhin hadisin. Don haka kaga maluma sun ba shi kulawa. Akwai Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam, shi ma ya yi sharhin hadisin a cikin magabata na datan. Haka nan akwai Abdulkarim bin Muhammad bin Abdulkarim Ar-Rafi'i Al-Qizwini Ash-Shafi'i, wadda shi ma tun ba ya mutu, hijirar manzon Allah yana 623, shi ma ya sharhin wannan hadisin. Tun tale-tale haka maluma suka dinga ba hadisin kulawa saboda fa'idan da yake ciki na ainihin wato abin da ya ƙunshi yadda za a gyara zamantakewa tsakani da iyali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Insha Allah zuwa wani lokaci akwai wani hadisi wadda insha Allah ina so shi ma za mu karanta wannan hadisin, Allah ya ba da lokaci. Shi kuma sunan hadisin hadisu Ummi Ma'bad, hadithu Ummi Ma'bad. Shi kuma wannan hadisin ta siffanta manzon Allah ne a cikinsa gaba ɗaya. Sifofin manzon Allah ta dinga zanawa da bayani wanda yake na fasaha da ainihin azanci. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muka karanta wannan, mutum ya saurara zai fa'idantu ya gane siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana da mahimmanci ka san sifan wadda kake ƙauna. Wannan zai sa kimansa da darajarsa da soyayyarsa ya karu a cikin zuciyarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Na'am.
Malam, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune da na Aisha har ta faɗi wa'annan ababe na yabo ga wasu mazaje da kuma kushe ga ainihin wasu mazaje saboda muna ɗabi'unsu.
Na'am.
Kuma wannan ya zama ɗabi'a kamar har yanzu ga matayenmu.
Na'am.
Hadisin zai iya zama hujja na ci gaba da tattaunawan da suke game da yabo ga mazajensu na yanzu da kuma kushe ga mazajen?
La, wannan bai dace ba. Na yi magana, na yi ishara akan wannan a maganan da na yi bayan ƙara hadisi. Yake cewa to yanzu wannan hadisi magana ne wadda Nana Aisha ta ba wa manzon Allah, wadda mata suka tattauna game da iyalansu. Kuma Nana Aisha ta kawo ta gaya wa manzon Allah, manzon Allah ya saurara. Yanzu zai zama hujja ga mata su iya zama su haɗu suna tattauna ainihin aibi da nagartan mazajensu? Baya halatta. In dai magana ne na abin da ya shafi aibu baya halatta. Idan mace ta yaka yayi giba, domin idan suna hira tsakaninsu da matayensu, tsakaninsu mata suna raye, mazajen ai suna raye. Idan ma mazajen ba sa raye, ita wadda ake mahiran kila ai ta san mijin, kuma 'yan uwa suna nan, wannan ya zamo giba. Amma wancan ya faru ne tuntuni a jahiliya, ba a musulunci ba. Yanzu an shigo musulunci, wa'incan mutanen duk sun shuɗe. Yanzu kuma na Aisha take ba da labari a kai. Dan haka bai zai zama hujja ba. Shi yasa na faɗa, in dai za a tattauna akan a ambace mutum da wani abin da ran shi bai zai mai daɗi ba, yana da rai ko kuma ba shi da rai, amma wadda ake gaya ma labarin ya san wadda ake nufi, sunan wannan giba. An fahimta? Don haka ba hujja a ciki. Manzon Allah ma ya hana mata su dinga tattauna ainihin wato matsalolin mazajensu tsakaninsu. Manzon Allah ya hana wannan. Amma idan yabo ne, wannan babu laifi. Yana cikin abin nan babin ambaton ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mijinki ya zamo mai kyautatawa, babu laifi dan kin faɗa ma wata a wajen, mijina ba sha Allah kaza kaza, kin yabe shi. Wannan babu laifi akan haka. Yana daga cikin fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith wadhkuru ni'matallahi, duka yana shiga wannan babin. Wallahu ta'ala a'lam. Malam, ka zama na ƙarshe kuma kana da to shikenan khalas. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa billahi tawfiq. Wallahu ta'ala.